Yake cewa ya zo a hadisin manzon Allah ingantacce, alladhi akhrajahu Ahmad fi musnadihi, hadisin da Imam Ahmad bin Hanbal ya hitar a cikin Musnad nashi, an Miqdam ibn Ma'di Karib, hadisin da aka samu daga Miqdad bin Ma'di Karib Al-Kindi, qala, wannan sahabin ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce, ala, ku saurara ya ku al'ummata, tun daga sahabban da suka rayu da shi har wa'anda za a yi na ƙarshen mutane wa'anda Allah zai halitta, wannan yekuwa ta game su. Kun fahimta? Ya ce, inni utitul kitabu wa mithluhu ma'ahu, lalle ni Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce Allah ya ban ƙur'ani wa mithluhu ma'ahu, da kwatankwacin ƙur'ani tare da shi. Ala, ku saurara, in jiwa, in ji Annabi Muhammad, ya ce inni utitul ƙur'an wa mithluhu ma'ahu, ina sake kwanko ma faɗa muku, ni wa an ban ƙur'ani da kwatankwacin alƙur'ani tare da ƙur'ani. Me yasa Annabi ya faɗi waɗannan kalmo na cewa an ba shi ƙur'ani tare da ƙur'ani da wani abu tare da alƙur'ani gaba ɗaya? Ya ce Allah yushiku rajulun yathni shab'anan ala arikatihi, saboda kada a samu wani mutum da zai lankwashe ƙafafu ne saman babbar kujerar shi ta jin daɗi da hutu, shab'anin ya ci ya ƙoshi, ya kula ya ci, alaikum bil qur'an, ya ku musulmi ina horonku ku tsaya ga ƙur'ani ɗai, fama wajadtum fihi min halalin fa'halluhu, duk abin da kun ka samu matsayin halal a cikin alƙur'ani to shine halal, wa ma wajadtum fihi min haramin faharrimuhu, duk abin da kun ka samu cikin alƙur'ani wanda a haram ku haramta shi. Amma duk wani abu wanda ba ƙur'ani ba ya zo muku da halal ko haram, ku faka shi ke, shine ma'ana. Sai Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ala, ku saurara, la yahillu lakum lahmul himarul ahli, naman jakunan gida bai halatta gare ku matsayin nama ya ku musulmi. Cikin alkurani babu inda aka kawo a ce da kiri-kiri halal da haram. Za ka ce to ya akwai suratul Nahl ko da ya ce alkhailu wal bighalu wal hamir, sai ya ce Allah ya ce don ku hau ne litarkabuha wa zina, don ku hau saboda tahiye-tahiyenku, ko ku kawai ku musu kawa ku hau don kirisa. Ainihin cewa don ku hau ku yi kawa, wanda ya kora ba a ci, ƙur'ani bai zo ba. Da haka saboda manzan Allah ya kore aƙidar ƙur'ani zalla, yanzu yan kadiyo ba masu yin ta ba ne ka ganin cewa za su a ahli sunna ritaya, ko ba haka nan oga ka cewa ba, ba Allah Abakar ka cewa titibiri, eh wa ahli sunna ritaya. Kaga sai Annabi ya ce to ku saurara, aya ƙarara ta zo ta ce haramun ne jakin gida babu tawa. To shi Annabi Muhammad sai ya ce to ku saurara, naman jakin gida bai halatta.
Yanzu in aya bata zo da haramci ne ba, hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad ya zo da haramci ne ko bai zo da haramci ne ba? Yanzu maganar Manzon Allah ta cewa an ba shi ƙur'ani da kwatankwacin Alƙur'ani tare da shi ya tabbata, hadisai ne ko bai tabbata ba? Kaga ina magana masu ƙur'ani zalla, yan taci ne. Wannan dai kawai sharri ne na shedan da kuma yaudara tashi, wanda ko da yaushe ɗan adam sai dai in Allah ya kare shi. Allah ya kare mu daga sharrin shaitan. Annabi ya ce wala kullu dhinabin min as-sibai, haka nan haramun ne duk naman dajin da adda nabu zaga. Kun san zaga? Haƙora waɗannan masu tsawo. To duk dabbar da adda shi daga cikin namun daji haramun ce. Zinabi ya ce ala, ku saurara, wala luqutatin min mali mu'ahidin, haramun ne musulmi ya ci dukiyar kayan amana. Tsakaninku da su akwai yarjejeniya, ba za ku yaƙe su ba, za su yaƙe ku ba, ba za ku taimaka a yaƙe su ba, ba za su taimaka a yaƙe ku ba. Irin wannan kahiri da kuke da alƙawari da shi irin haka, to bai halatta ku musulmi ku ci dukiya ta yi ba ta halafa.